To nan ne daƙiƙanci na Fir'auna ya tabbata cewa daƙiƙi ne, wawa ne, soko ne, bai sani ba. Ta ina ruwan nan ba kai ka kita shi hanya ya zo ba. Kawai ka ga hanya a cikin ruwa wanda ubanka ma bai taɓa ganin irin wannan ba a tarihi, in ba kayan ƙari irin na Fir'auna ba. Ka zo ka ce za ka shiga, ka ce za ka shiga, to shikenan. Fir'auna sai zo shiga, yana shiga sai mutanen Annabi Musa su kuma lokacin sun yi kusan kaiwa gaba, sai suna cewa, "Musa, ka daki ruwan nan mana ya koma ya haɗe da." Allah ce, "Bashi, bar ruwan yadda yake, ko ku haura." Utrikil bahara rahawa, haka Allah ce. Innahu jundo. Allah ya ce, "Musa, bar ruwan yadda yake, ai tarko ne wa mahaukaci wa soko." Fir'aun, mutanen Annabi Musa sun gama haura gaba a lokacin kuma Fir'auna da mutanensa duka sun bi wannan hanyar suna ciki. Ba su kai gaba ba, sun kuma bar bakin gaban da suka taso. Suna gama shiga sai Allah ya umarci ruwa, "Koma yadda kake." Sai ruwa ya haɗe, magana ta ƙare. Aka yi maganin daƙiƙi wawa. Lokacin ne da ya ga mutuwa, me ya ce? Qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana ina al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Fir'auna sai ce ya imani, imanin ma ya tabbatar ya imani da Ubangijin Musa da Haruna, Allah kenan. Ya yi imani, ya musulunta, ya ce wa ana minal musulmin. Allah ce, a al'ana, sai yanzu. Da ka cutar, ka yi izgili, ka nuna kai mutakabbiri ne, ba wanda zai baka shawara, baka sauraron kowa, baka jin kowa, ka fi ƙarfin kowa, ka take kowa, ka hana sallah, ka kashe 'ya'yan mutane, ka ɗebi dukiyan al'umma, ka yi abin da ka ga dama. Kuma yanzu ka zo ka ce ka tuba, ka musulunta, a ina? Allah ya ce ba son tuban Fir'auna. Allah ce ba ya son. Haka ya mutu a kafirinsa. Allah ka yi mutu a kafirinsa. Yawwa, haka ya mutu a kafirinsa. So kaga waye kai Fir'auna ya baro? Hamana, mugun malami, mugun malami. Ai magabatanmu sun gaya mana cewa duk lokacin da wani mai mulki, wani mugun malami ya zama kaman dutse a bakin ruwa, shi ba zai sha ruwan ba, bai bar masu sha su sha ba. Dutsen bakin ruwa kenan, mugun malami. Shi ba zai karɓi gaskiya ba, ba kuma zai bari mutane su karɓa ba. To irin wannan in ya je wajen mai mulki, to malaman suna sun shiga uku. Wannan shine abin da ke faruwa kenan a tarihi. Dan za a cutar da su, don zai riƙa zuga wannan mai mulkin don ya fuce haushinsa da wannan malamin. Sai sa Imam Muhammad ya sha wahala saboda muggan malamai sun shiga ƙarƙashin wane ne? Ma'amun. Ma'amun shugaban ƙasa. Aka ɗaure Imam Ahmad, aka yi masa bulala, aka cutar da shi da zugan wa? Malaman Ma'amun. Haka yake faruwa. Saboda nan ba wani abin da za a yi a duniya yau ya zama sabo, babu, an yi irinsa. In ka ga mutum bai sani ba, jahili ne. Sai yasa malami idansa biyu yana kallon duk abin da ke faruwa. Sai yasa ma malami zai iya sashen abin da zai faru wata guda ko shekara guda, ya zo ya faru, sai mutane su ce ai yana da kambin baka ne, a'a yana duba ne. Ba ɗaya, karatu ne kawai. Ba wannan karatu ne kawai. Yawa, ka ga jiya, ka ga yau, ka auna, ka ga me ya faru da Fir'auna, me ya faru da Namarudu, me ya faru da Karuna, me ya samu da su manzon Allah, su Abubakar, su duk wannan, ka kasa tara datas ka fitar da result, in dai kai ma ba daƙiƙi ba ne.